Shirin namu na wannan rana za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta haramta hawan sallah a garin Kano. Gobara daga kogi maganin ki ikon Allah. Ɗaya daga fitattun 'yan bindiga ya baƙunci lahira. Ma'aikatar ilimi a Najeriya ta ce ta ƙaddamar da wani shiri na ƙara inganta tsaro a manyan makarantu. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan jihar Kano. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano ta sanar da haramcin yin hawan sallah a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah da ke tafe. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Ibrahim Adamu Bakori, ne ya bayyana hakan lokacin da ya yi taron manema labarai a shalkwatar rundunar da ke birnin Kano. Kwamishinan ya ce sun ɗauki matakin ne saboda bayanan sirri da suka samu game da yunƙurin tayar da fitina. Sai dai kuma a gefe guda, matakin na rundunar ta 'yan sandan ya saɓa da aniyar gwamnan jihar, inda ya nemi dukkan masarautun Kano huɗu ƙarƙashin jagorancin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da su shirya aiwatar da hawan. Kazalika shi ma Sarki Sanusi ya aika wa hukumomin tsaron jihar wasiƙa, yana mai sanar da su shirinsa na gudanar da bikin al'ada da aka saba yi duk shekara. Zuwa yanzu dai gwamnatin jihar ta jam'iyyar NNPP mai adawa a Najeriya da masarautar ta Kano ba su ce uffan game da batun ba. Sanarwar haramcin na zuwa ne kwana guda bayan Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ya sanar da soke shirinsa na yin hawa kamar yadda ya tsara tun a farko, yayin da yake ci gaba da bayyana kansa a matsayin sarki duk da matakin gwamnatin Kano ta sauke shi. Cikin wani jawabi da aka wallafa a shafukan sada zumunta, Aminu Ado ya ce sun yanke hukuncin dakatar da hawan ne saboda shawarwari da malamai da iyaye da 'yan majalisu suka bayar. Fitaccen ɗan bindigan nan da ya yi shura wajen garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, wanda ya addabi yankunan jihohin Zamfara da Katsina, wato Kacalla Isuhu Yellow, wanda aka fi sani da Ɗan Isuhu, ya cimma sa'i. Lamarin ya auku ne a yammacin jiya Alhamis, bayan daɗewa da ya yi yana wasan ɓuya da jami'an tsaro da kuma wasu daga cikin takwarorinsa shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga a arewacin Najeriya, waɗanda suke neman sa ruwa a jallo. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar ɗan bindiga wata sanarwa da kakakinta DSP Yazid Abubakar ya fitar. Haka nan ma, ɗan jarida mai bincike kan harkokin 'yan bindiga Munir Fura Girke ya tabbatar da kashe ɗan bindigar. Sanarwar 'yan sandan ta ce jami'an tsaro ne suka samu labarin cewa an ga 'yan bindiga da dama ɗauke da muggan makamai sun nufi cikin Keta, inda ya ce jami'an tsaron haɗin gwiwa da na 'yan sanda da askarawan Zamfara da 'yan sa kai da mafarauta ne suka kai ɗauki, inda suka fafata da gandun 'yan bindiga na tsawon lokaci. Sanarwar ta ƙara da cewa an kashe ɗan sanda ɗaya da askarawan tsaron jihar guda huɗu da 'yan sa kai guda biyu, sannan mafarauta biyu sun jikkata a lokacin artabun. Amma duk da haka jami'an haɗin gwiwar sun samu nasarar kashe 'yan bindiga da dama, ciki har da fitaccen ɗan bindigan nan wato Isuhu, wanda ya daɗe yana addabar yankin Tsafe, kamar yadda sanarwar ta tabbata. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali a siyasar Najeriya a yanzu shine shirye-shiryen tunkarar babban zaɓen ƙasar na shekarar 2027. Jam'iyyun adawa da manyan 'yan hamayya na ci gaba da lissafin yadda za su ƙalubalanci jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Kuma ɗaya daga cikin abin da suke nazari a kai shine haɗaka. Haɗaka ko maja dai ba sabon abu bane a siyasar Najeriya. A lokuta da dama, wasu 'yan siyasa na sauya sheƙa zuwa wasu jam'iyyun ko kuma su kafa sabbi domin haɗa kai wajen ƙoƙarin kayar da Jam'iyya mai mulki wadda suke ganin ta gaza yi wa ƙasa aikin da ya dace. 'Yan adawa dai na gangamin ƙulla alaƙa a tsakaninsu, musamman idan lokacin zaɓe ya tunkaro, domin cimma burinsu. A lokutan baya, jam'iyyu a Najeriya sun sha yin haɗaka, musamman idan suka lura cewa ƙarfinsu su kaɗai ba zai isa su kayar da jam'iyya mai mulki ba. To Allah ya kyauta. Ma'aikatar ilimi a Najeriya ta ce ta ƙaddamar da wani shiri na ƙara inganta tsaro a manyan makarantu da na sakandire mallakarta da ke ɗaukacin faɗin ƙasar. Ma'aikatar ilimin ta ce ta ɗauki matakin ne ganin yadda ake samun ƙaruwar ɗaliban da ke mutuwa a faɗin ƙasar sakamakon harin 'yan bindiga ko ƙwacen waya ko wani rikici da ke haɗawa da su ko ɓarkewar annoba. Babban sakataren ma'aikatar ilimi ta Najeriya, Dr. Nasiru Sani Gwarzo, ya ce za a aiwatar da shirin da aka sake farfaɗo da shi haɗin gwiwa da ma'aikatar kuɗi da sauran hukumomin tsaron ƙasa. Dr. Nasiru Gwarzo ya ce sun lura da yadda ake fuskantar matsaloli yau da kullum, musamman kiwon lafiyar ɗalibai da rayuwarsu da harkar tsaro, wanda idan aka bar su a hannun jami'o'i ko makarantar sakandare mallakar gwamnatin tarayya, za a iya samun gibi a tsarin da aka samar. Har ila yau, Dr. Gwarzo ya ce sun zaɓo shugabannin tsaro ma'aikatu na jami'ai da shugabannin makarantun sakandare mallakar gwamnatin tarayya wajen ba su horo na aji da na aikace don ganin sun fahimci sabbin dabarun da za su yi amfani da su wajen kula da tsaron makarantunsu da lafiyar ɗaliban da suke kula da su. To a nan kuma gwamnatin jihar Edo da ke kudancin Najeriya ta yi Allah wadai da kashe waɗansu matafiya da aka yi a garin Uromi da ke ƙaramar hukumar arewa maso gabancin Isan a ranar Alhamis, inda ya ci alwashin hukunta masu laifin. Wasu hotunan bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna wasu mutane ɗauke da makamai suna farwa matafiyan da suka taso daga kudancin zuwa arewacin Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce mutanen da aka kashe kusan guda 16 'yan asalin jihar Kano ne. 'Yan sa-kai sun tare matafiyan, suka fito da su daga motarsu, suka yi masu duka, sannan kuma suka cinna musu wuta, a cewar wani saƙo da Amnesty ta wallafa a shafukanta na sada zumunta. Ta ƙara da cewa matafiyan na kan hanyar komawa garinsu ne na asali domin yin bukukuwan sallah tare da iyalansu. Wata sanarwa da fadar gwamnatin jihar ta Edo ta fitar ta tabbatar da cewa maharan 'yan sa-kai ne. Binciken farko-farko ya nuna cewa matafiya ne da suka taso daga birnin Fatakwal na jihar Rivers, inda suka ratso ta garin, sai 'yan bindiga suka kama su tare da tunanin cewa ɓata gari ne, kamar yadda sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Fred Itua ya bayyana. Sai dai sanarwar bata bayyana adadin mutanen da aka kashe ba a harin, amma ta ce Gwamna Okpebholo ya ziyarci garin a yau Juma'a, inda ya yi alƙawarin gano waɗanda suke da hannu domin fuskantar hukunci. Amnesty ta yi kiran gaggawa da a gudanar da bincike kan lamarin tare da tabbatar da an hukunta masu hannu a cikinsa. Shi ma jagoran jam'iyyar adawa ta NPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi tir da kisan, inda ya nemi a gudanar da bincike. To Allah ya kyauta, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana, a madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.